Domin sa.
You love some, no matter how busy you are, if you love some people, you will pick their call.
Idan kana ƙaunar wasu mutane, komin ya yawan aikinka, za ka ɗauki ransu.
You can never be busy for your lover.
Duk wanda kake ƙaunar shi, ba za ka taɓa zama da yawan aiki wanda ba za ka taɓa iya ɗauka kiransa ba.
You always have time for them.
Za ka samu lokaci domin su.
No one can talk to you, not your lover.
Ba wanda zai iya maka magana, a'a.
There are people, no matter how stingy they are, they can give to their lovers.
Akwai wanda suke ƙaunarka. Akwai wanda komin kirtansu da rowansu, akwai wanda suna basu.
Meet a man that drink beer. He tell his wife at home, "I have nothing." But in the beer parlor, he buy beer for his friends.
Ka sami mai shan giya, zai gaya matansa ban da komi, amma in ya je gidan giya zai saya giya saya ma wasu.
He can't dash people, but he can dash it for his fellow drunkards.
Za ku ga ba zai iya kyautar da kuɗin ba, amma zai iya tsaya ma a ƴan wansa da suke buguwa tare giya, ya kyautar musu duk.
My heart is panting.
Ce zuciya na
I am thirsting for the living God.
ina marmari domin Ubangiji.
David is not a pastor.
A Dauda ba fasto ba ne, sarki ne,
He's a king. But yet he's still panting after God.
amma har yanzu yana da wannan marmari da ishi domin Allah.
The Bible says there is a lady called Anna in the Bible.
Akwai wata da ake kira Hanatu a cikin bishara.
She married and her husband died after 7 years of marriage.
Ta yi aure a sai mijinta ya mutu bayan shekaru.
But she spent her time 60 years in church doing one thing, praying and fasting
Aka ce ta ɗau lokacin ta tsawon shekaru 60 a ikkilisiya tana abu ɗaya, tana azumi da addu'a domin ceton a Urushalima.
for Jerusalem. You can be a prayer warrior without knowing.
Za ka iya zama mai addu'a ba tare da tsani ba,
Without people know that you are a prayer warrior.
ba tare da kasanar da mutane ko mutane sun sani ba.
There is a place called the secret place.
Akwai wuri da ake kira ɓoyayyen wuri.
The secret place where men have encounter with God.
Ɓoyayyen wuri. Wuri ne wanda mutane suke saduwa da Allah.
Until you create time for God, you will live your life and die and leave this earth without knowing who God is.
Idan baka shirya lokaci domin Allah ba, za ka yi rayuwanka a duniya har ka mutu ba tare da kasan waye Allah ba.
God does not appear to group, he appears to an individual.
Idan Allah yana bayyana ga mutane, baya bayyana ga a diwan jama'a, yana fitowa ne ga mutum ɗaya.
He said, "I call Abraham alone."
Ya ce na kira Ibrahim shi kadai.
Dedication.
Mika kai.
He said, "My soul is thirsting for the living God."
Ce raina yana ishi domin rayuwar Allah.
I'm not looking for anything, but I'm looking for the living God.
Ba na neman wani abu, ina neman rayuwar Allah ne.
The first thing that you do when you wake up in the morning,
Abu na farko da za ka yi in ka tashi da safe,
if it is prayer, it means your dedication is to God.
idan addu'a ne, ya nuna mika kanka ga Allah ne.
If it is phone, it means your dedication is to your phone.
Idan wayan salulanka ne kake ɗagawa, ya nuna mika kanka ga wayan salula ne.
There are people, the moment you wake up, the first thing you do is to enter Facebook.
Wasu suna tashiwa, abu na farko da za su shine za su ga shafin sada zumunta Facebook.
What are you going there to do? You want to check how many comments under your post.
Suna so su duba comment nawa aka yi akan post da suka yi.
How many people send you message on your messenger.
Mutane nawa suka tura maka saƙonni a messenger ka.
The last thing you drop before you sleep, if it is your phone, it means that is where your dedication lies.
Abu na kashe da kake ajiyewa kamun ka yi bacci, idan wayan salulanka ne, ya nuna a wurin ne mika kanka yake.
As you are sitting down now, what is in your mind?
A yadda kuke zanne yanzu, kake zanne ke zanne, mai a tunaninki?
If you go home, what are you thinking?
Idan ka koma gida, in koma gida, mai tunaninki?
Is the sign
Wancan alama ne na inda mika kanka ko mika kanki yake.
of where your dedication is. Some of us, we are dedicated to our office work.
Wasu mu mun mika kai ga aiki na ofishinmu.
Thank God for that. They are even praising you in the office.
Godiya ga Allah, har ma suna yabanka a wannan ma'aikata.
But what is God saying? He that created you for the purpose of service.
Amma shi mahalicci da ya halicce ka domin bauta, me yake faɗa?
Every dedication must has a proof.
Kowane mika kai dole ya samu tabbaci.
If you say you love God and you don't have passion for God,
Idan ka ce kana kaunan Allah sannan baka da marmari domin Allah, kai makaryaci ne.
you are lying. If you say you love God and you don't have pleasure in the things of God,
Idan ka ce kana kaunan Allah sannan baka da jin daɗi a cikin abubuwan Allah,
you are lying. If you say you love God and you cannot be committed to the things of God, you are fake.
idan ka ce kana kaunan Allah sannan baka iya mika kai ga abubuwan Allah, kai jabu ne.
If you say you love God and you cannot sacrifice your time for God, then your dedication is not real.
Idan ka ce kana kaunan Allah sannan ba za ka bada lokacinka domin Allah ba, mika kanka ba da gaske ba ne.
Sacrifice.
Hadaya.
There is no sacrifice without pain.
Babu hadaya ba tare da zafi ba.
Anytime you say, "I am sacrificing this," it means you are giving something That is hurting you, but you want to give it out.
Duk lokacin da kace ina bada wannan, ya nuna kana bada abu ne wanda zai zafice ka, amma kuma akwai bukata ka bayar.
Anytime you have pleasure for something,
Duk lokacin kake da nishadi domin abu,
you will look after, you will look for it.
za ka nemi wannan abu domin yana baka nishadi.
Desire.
Muradi.
Desire.
Muradi.
There are so many of us, we are sitting down, we have different reasons why we are here.
Akwai da yawa mana muna da dalilai daban-daban da muke nan.
But can I tell you, 99.9 of us sitting down here, we are here just for ourselves and our family.
Amma 99 muna nan ne domin kanmu da kuma iyalanmu.
Throughout your life, since we entered this year, when last did you go out for evangelism? That is nobody send you, but you just feel like today I want to go out. I want to go and talk to somebody about Christ. I want to make sure I bring somebody to church. But you're always busy for yourself, just for yourself. Everything is all about you. And that is where you have missed your next level.
Tun muka shiga wannan shekara, yaushe ne ka fita domin shelar bishara wanda ba wai an aike ka ba, ka fita ne domin kanka, amma komai ya kumshi mu ne, mu da kanmu, inda muke rasa albarka kenan.
He said, my soul is thirsting.
Ya ce a raina yana ishi.
Have you ever seen a man who is thirsting in a dry season
Ka taba ganin mutum wanda ke ishi? Sannan ishin kuma yana ishi ne inda babu ruwa.
and there is no water around?
Babu ruwa a wurin.
The person will feel like dying.
Zai ji kaman zai mutu.
David said, I am feeling as if I would die because if I didn't get you, I'm finished.
Dauda ya ce ina ji kaman zan mutu domin in ban same ka ba na ya kare.
This guy, David, I read in the book of Psalm where David said, Lord, I will not sleep. I will not go into my house. I will not allow sleep to come to my eye until I build house for you.
Ta karanta inda Dauda ya ce ba zan shiga a makwancina in kwanta in bacci ba, ba zan bar ido na yayi gyangyaɗi ba,
Have you ever become angry that things that are supposed to be in church is not in place?
sai na gina wa Ubangiji gida. Shin baka fusata cewa akwai abubuwa da ya kamata suna ikkilisiya sannan babu?
When last did you feel bad or pains in your heart that you enter the church and the things that needed to be there for service is not there?
Yaushe ne ka ji wannan a wani iri a zuciyanka domin ka shiga ikkilisiya kaga abubuwa da ake bukata babu?
It is because your love for God and passion for his work is not there.
Wancan yana nuna cewa babu kauna, babu marmari domin Allah.
When you are saying, I want to come to church, but the problem is I don't have time. What you are giving your time to is your God.
Idan kana ce ina son zo ikkilisiya amma ban da lokaci, abin da kake bashi lokacin ka shine Allahnka.
If you say you don't have time and you are still eating, it means you still have time.
Idan ka ce baka da lokaci amma kana kan cin abinci, ya nuna akwai lokaci.
Kumuyi and E. Adeboye, I heard Kumuyi was discussing about E. Adeboye.
A ta je kuma yana magana kan iya da bai a wancan kwanakin.
That in those days, they will go for program and they will go to the toilet with their Bible.
In sun je program, su za su tafi a kewaye
He said there was a time Kumuyi said he went to read his Bible in the toilet.
da bishararsu. Akwai lokacin da kuma ya je karanta bisharan shawarin.
He find E. Adeboye also reading his own Bible in the toilet.
Ya ja sami a iya Adeboye a wurin, shi ma na karanta nasa bishara.
And then you can wake up and say, I want to be like E.A. Adeboye.
Sai ka tashi ka ce rana ɗaya ina son zama kamar shi.
I want to be like Kumuyi.
Ina son zama kamar Kumuyi.
God will never call people who have missed this thing I've mentioned to you.
Allah bai zai taɓa kiran mutane wanda suka rasa wannan abin da ta ambata ba.
Passion, pleasure, commitment, sacrifice, and faithfulness.
Marmari, nishaɗi, mika kai, haɗaya da aminci.
When you are in love, even if you don't have credit, you will borrow.
Idan kana cikin soyayya, ko katinka ya ƙare, za ka ara.
Have you ever sit down to watch a particular film and the film is very sweet and the NEPA take light?
Ka taɓa zanna kana kallon wani fina-finai mai daɗi sai a NEPA suka ɗauke wuta?
You became angry with the NEPA, knowing fully that you didn't even pay your NEPA bill.
Ka ɓata rai da mutanen NEPA, kuma duk da haka ka sani cewa baka biya kuɗin a wutan ba.
If it is a plate, you will say, okay, no problem. If they bring light, we can continue. But if it is a seasonal something or series that is just there on a free to air, you won't know when, you don't know when they will still bring it back. So you become angry with yourself because you don't have Jane. You become angry with the NEPA, even though you didn't pay your NEPA bills.
A da kaseti ne ba za ka damu ba, amma idan fina-finai ne wanda ake nuna kai sai za ka ɓata rai da kanka baka da janareto, za ka ɓata rai da NEPA domin sun ɗauke wuta wanda kuma baka biya kuɗin wuta ba.
Why are you angry? Because the moment the NEPA took light, they have taken away something very precious to you.
Me yasa ka ɓata rai? Domin da aka ɗauke wannan wutan lantarki, an ɗauke maka wani abu na a nishaɗi, wani abu na musamman daga wurinka.
How do you feel when you did not pray?
Ya kake ji idan baka yi addu'a ba?
How do you feel if you did not read your Bible?
Ya kike ji idan baki binciken bishara ba?
Do you know if I say now, everybody bring 1,000 as we drop it as a seed?
A idan ta ce yanzu ko ya kawo 1,000 za mu aje iri.
You will have that 1,000, but you will not bring it.
Wani zai iya yana da wannan 1,000 amma ba zai kawo ba.
But on your way going out, if somebody tell you, "Give me 50,000, I will look for job for you."
Amma idan kana fita kana tafiya, idan wani ya ce ka bani 50,000 zan nema maka aiki,
You will leave, you will look for it.
za ka nemi inda 50,000 yake ka bashi.
Do you know why? You are selfish.
Kusan me yasa? Akwai son kai a ciki, akwai tunanin a kai.
You are self-centered. And God is a jealous God.
Allah kuma Allah ne mai kishi.
So you will miss your next level.
Za ka rasa matsayinka na gaba.
Before God will bless a man, he has to check your life.
Kamin Allah ya albarkaci mutum, naira 500 aje 50.
And the person that have 10,000 drop 100 naira.
A mai 10,000 ya aje naira 100.
Do you know God will be angry with the person that have 10,000?
Allah zai bata rai da wanda yake da 10,000.
Because he has it more than he's supposed to give.
Domin yana da shi fiye ya kamata ya bayar ne daga cikin yalwansa. Muna nan?
Do you know you can remove money and buy a phone of 100,000?
Za ga
Have you ever in your life drop 100,000 as an offering, not tithe?
mutum zai iya cire 100,000 ya tsaye wayan salula wa kansa. Shin ka taba ɗauka wannan 100,000 ka aje shi a baiko ba zakka ba fa baiko?
You just say, "I want to give offering."
A ce ina son bada baiko.
They say offering time and you just raise 100,000.
Aka ce lokacin baiko sai ka daga dubu ɗari.
No, let's not talk about 100,000. Have you ever dropped 500 naira as offering?
Kar mu je a 100,000 ma, ka taba aje 500 ko kin taba aje ɗari biyar a baiko?
Or 100 naira?
Ko naira 100?
But how much do you spend on your stomach?
Amma nawa kake ciwa kan a cikinka?
There are a lot of beautiful lace in your bag
Akwai a wannan zanuwa masu tsada masu kyau a akwatinka, akwatinki wanda kun tsaye da wa kanku.
that you bought them for yourself. It means everything about you is not about God, it's about yourself.
Ya nuna komai game da ku ba game da Allah bane, kanku ne.
And let me tell you, God said, "I will honor them that honors me."
Allah ya ce zan martaba duk wanda suke martaba ni.
When God is a priority, you become God's business.
Idan Allah ne hangenka za ka zama a wato tsanan Allah.
When you are agent to the rich man, you know what it means.
Idan kai a dan aika ne ma masu kuɗi ka san me ke nufi.
If you are God's agent,
Idan kai dan aiki ne wa Allah ka san me ke nufi.
you know what it means. I will honor them that honors me.
Ya ce zan martaba wanda suke martaba ne.
He said, "David, a man after my heart." Why?
Ya ce Dauda mutum ne bayan zuciya na.
Because of his proof of dedication.
Me yasa? Domin tabbaci na mika kansa.
Are you sure you are dedicated?
Ka tabbata cewa ka mika kai?
Are you sure you are dedicated?
Ke tabbata cewa kin mika kai?
If you appear before God, what will God say about you?
Idan kin fito gaban Allah, me Allah zai ce akan ki?
Every day your prayer point is, "God, change my life."
Kullum addu'anka addu'anki Allah canja rayuwa na.
And the change you are demanding is not the change of your soul, but the change of your environment. You want to have money.
Kuma sauyi da yake addu'a akai ba wai tsauyin rayuwanki bane, sauyin inda yake kina so ki samu kuɗi.
If they say everybody lift up your seed of faith, you will lift up the money you like. But if they say there are angels around and they are ready to carry people's offering to heaven, so come and drop the money you have and your doors will be open. You will see how selfish you are.
Idan aka ce kowa ya daga irin shi, kowa zai daga kuɗin da yake so, amma an ce mala'iku suna nan ka zo ka aje abin da zai bude maka kofa, za ga inda kowa zai zo a da son kansa ya aje duk abin da yake da shi.
Kome na naka ne ya Yesu, kome na naka ne. Kome na naka ne ya Yesu, kome na naka ne. Yeshua HaMashiach. Kome na naka. Is it a song or is it reality in your life?
Shin wannan waka ne ko dai ya zama zahiri a rayuwanka?
Some of us, we are singing, but we don't know what we are saying.
Wasu mu muna rera wannan waka ba musamman muke rerawa ba.
Dedication.
Me ka kai?
Have you ever said, "Okay, I want to take 1 week
Ka taba ce zan ɗau sati ɗaya
just to be praying for the church"?
domin wa ikkilisiya addu'a, sannan ba wanda ya sani.
And no one is aware. You will just come to church and roll on ground.
Za ka zo ikkilisiya kai birgima addu'a ɗaya.
And you are just praying one prayer point. Father, in every of our service, let your power be evident.
Uba, a cikin duka sujada mu bari ikon ka ya zama a bari.
Father, save men through our services.
Uba, ka ceci mutane ta wurin sujada mu, ka ceci mutane ta wurin a wannan yanar gizo, ka ceci mutane ta wurin wannan channel namu na TV.
Save men through our social media. Save men through our TV station. And you are crying and crying just for 1 week. You didn't mention your own case.
Sati da ka zo kana kuka baka ambaci naka damuwa ba.
I bet you if you try that, you will know that God honors those that honor him.
Idan ka gwada wannan, a nan ne zaka gane cewa Allah yana martaba wanda suke martaba.
God is after sincere service.
Allah yana neman bauta na gaske.
You can see the difference between I and some people.
Wannan kuma shine bambanci tsakaninta da.
Wasu mutane.
The difference is just one.
Bambanci ɗaya ne.
I sold myself into this work.
Ta tsaye da kanta a cikin wani aiki.
All those worldly musicians that became stars, they became stars because they sold their soul.
Duk wanda kun gansu sun zama tauraro a duniya.
You can only become star in the kingdom if only you sell your soul.
Za ka zama tauraro ne idan ka bada ranka sadaki.
Can I tell you, to make money, have you sold yourselves to God?
Shin ka sai da kanka ga Allah?
Lord, I bring myself to you as my sacrifice of love. Lord, I bring myself to you as my sacrifice of love. Lord, you know that my love for you is for real. Search me, Lord, and see my sincere love for you. That you are ready to die for the gospel.
Cewa kana shirye ka mutu domin wannan bishara.
You are ready to die.
Kina shirye ki mutu.
Paul said, I am not only ready to be crucified.
Bulus ya ce ba wai a shirye nake a gicciye ba.
I am not only ready to be beaten, but I am ready to die for the gospel.
Ba wai na shirya kawai a dake ni ba, amma a shirye nake in mutu.
Because to me, to die is Christ.
Ya ce domin ni,
To live is the gain, because I will still preach the gospel.
ya ce idan zan rayu domin Kristi ne, idan na mutu kuma riba.
He said there is a necessity that is laid on me.
Ya ce akwai nawaya wanda ke kaina.
He said, God forbid if I did not preach the gospel.
Ya ce Allah tsawaka a ce ban wazi ba.
You can preach it in your office.
Za ka yi wannan wazi a ofis.
You can preach it where you are selling your tomato.
Za ka yi wannan wazi a inda ke sai da tumatir naki.
Are you desperate for him?
Shin kuna da wannan naciya domin Allah?
Are you dedicated?
Kin mika kai, ka mika kai?
Dedication is more than going to church every Sunday.
Mika kai ya fi zuwan ikkilisiya kowane Lahadi.
Some of us say, yes, even if I didn't go to church, I will send my offering. God needs you as an offering.
Wasu suna ce eh, ko ban je ba zan tura baiko na Allah yana bukatan ka ne.
But you and your offering, God wants you inside the basket.
Da kai da baikonka Allah yana son ku a wannan kwando.
God wants you and your money in the basket.
Allah yana so da kai da kuɗinka a wannan kwando.
There is this guy called Joshua.
Akwai wani sunan shi Joshua.
He said, choose you who you will serve. But me and my family, we will serve the Lord. We become offering.
Ya ce yau ku zaɓa wanda za ku bauta mishi, amma da ni da gidana zan bauta Allah, mun zama baiko.
Somebody say, I can't go to church.
Wani sai ya ce ba zan iya zuwa ikkilisiya ba.
And they ask why. It's because my clothes is dirty.
Aka tambaya me yasa? Sai ya ce ai kayana sun dotti.
If your dedication is real, you would have washed your clothes in the night or soak it like that and wear it and come to church.
Idan mika kanka ya zama cikakke,
Because you will never give excuse to something you know you love.
da za ka wanke da daddare ko babu omo za ka jika a ruwa ka wanke domin kana da marmari.
All the people we see them today becoming great and we are reading their story is because they have a proof of dedication.
Duk wanda kun gansu sun zama da girma yau muna karanta labarinsu, muna jin labarinsu, akwai a labari na mika kai.
The question I want to ask you now is that if they remove prophecy, remove healing, remove deliverance from this church, will you still be a member?
Tambayan da za ta yi mana shine idan an cire annabci da warkaswa da sauransu, a shin za ka zama member?
If it happens that I am not here, will you still come to church?
Idan aka ce bata nan za ka ci gaba da zuwa?
Do you know sometimes if I assign somebody to pray for you, you feel bad? Do you know why? Because you believe that it is only me that can pray for you.
Wani lokacin ta ce wani muku addu'a,
It means you're directly telling me once I'm not here, you have ended being your member, being a member.
kuna jin wani iri. A kuna jin wani iri, kun san me kuke nufi, kuna gaya mata sai ita kaɗai ne kawai za ta yi muku addu'a.
Do you know we are here to work together?
Ya nuna ba ta nan kun daina zama member kenan.
We are working together.
Muna nan muna aiki tare ne.
You can be a pastor in your own corner.
Za ka zama pastor a naka wuri.
Bring the people to church. Establish them in church. Plant them in church.
Ka kawo wannan mutane ikkilisiya ka kafa su mika kai.
Dedication. It's not about going to there and give them track and then if they come, fine. If they didn't come, fine. Let me tell you, he said, the Bible said what? He said, I have chosen you. You are not the one that choose me. I have chosen you that you go and bring forth fruit. And when you bring the fruit, let the fruit remain.
A cikin littafin Yohana Sura 15 aya 16.
You invite people, they come to church and you didn't follow them up. It means you have catch fish and still return it to the river.
Ya ce na zaɓe ku ba ku zaɓe ni ba, domin na kuma iza ku domin ku je ku ba da ‘ya'yan kuma su dawama. Idan ka mutane sannan ba samu kafuwa ba, yana nan kaman a ka kama kifi ne ya koma ruwa.
Can we have that verse now? John 15. Let me show you something. John 15.
Yohana Sura 15
Take me to that verse. John 15, 16.
aya 16.
Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain. And when your fruit remain, then whatever you ask the Father in my name, he may give it to you. It is when your fruit remain that you are guaranteed, that you are free, that you are ready for next level.
Ya ce ba kuka zaɓe ni ba, ni na zaɓe ku domin ku je ku ba da ‘ya'ya.
There are people, if they say, go and share handbill, you just go and meet somebody, say, I'm a Inviting you to our church, at least you have given the handbill, so that thing is no longer on your head. The question is, when you give the handbill, did you care to search during the service to know if the person really have come? Did you care to collect the person's number, to ask the person, we are still waiting for you in church? Or did you care to call the person, I gave you handbill and I didn't see you? It's not by force, or it's just that I didn't see you. But you really miss a lot. But this coming Sunday again, there is another power pack message, power pack service that is coming. Will you like to come? Because I want to come. I want to come and pick you.
Wasu sun ba da
Can we go together? You drove down to the house of that person, or you shatter keke and go back to the person, go to the person's house and find the person washing clothes. You join the person, you wash the clothes together. You remove your gogoro and keep it. Remove your shoes and keep it. And then raise your shirt like this. Wash together with the person. Even if you are late, let it be that I bring you to church, because that is what I'm after.
A wasu mu idan mun ba da takardar gayyata ba mu iya bi.
Let your fruit remain.
Ya kamata ka bi ka tabbata cewa mutum ya shigo. Idan aka ce idan kun ba da 'ya'ya, 'ya'yan su dawama.
Jesus said the other day,
Yesu ya ce ranan,
he said, my meat is to do the work of him that sent me.
ya ce abinci na shine yin aiki na wanda ya aiko ni.
This Jesus was hungry. He sent his disciples to go and look for food for them.
A lokacin Yesu yana jin yunwa, ya tura almajiransa ne su je su nema musu abinci.
When they came, they find this man preaching.
Da suka zo sun same shi yana wa'azi.
And they say, sir, come and eat. He said, no, I'm not feeling hungry again. I have eaten the real food.
Suka ce ka zo ka yi wa'azi, a ka zo ka ci abinci.
What is the food? The food of saving the life of the Samaritan woman to go and bring the whole people of Samaria.
Ya ce ba na jin yunwa, na riga na ci abinci. Mai abincin yadda ya ceci wancan a rayuwar wannan 'yar Samariya,
The woman of Samaria.
wannan mace na Samariya.
One woman, he preached to her, she became agent and bring the whole city.
Ita kadai mata wa'azi, ita kuma ta zama wanda ta jawo al'umma.
Somebody you will bring to church may end up being a pastor in Mountain of Solution, but it will be very glorious and joyful when the person stand on this altar to say, to the glory of God, this mama that you are seeing now in the congregation, she's the one that invited me and I came and I became pastor here.
Zai zama abin ɗaukaka ce kin gayyaci wani ya zo nan ya zama pastor, mai shi zai tsaya ba da shaida cewa ga wanda ta gayyace ni nan.
Dedication. In those days, you will see Deeper Life people. You dare not go to Deeper Life once. If you enter, you don't enter. If you don't want to come, they will follow you. If Muhammad don't want to go to the mountain, mountain will follow Muhammad. They will come to your house and gist and gist and gist and then go. The first thing when you enter Deeper Life, the first thing they will ask is your house and your phone number. Not your age, whether you have money or not. They will ask for your phone number and they will come. You will see people coming in group. Why are you here? We come to check on you. How are you doing? Can we share the word? They will sit down and share the word. You don't know that those people are professors. Those people are doctors. But they will disguise themselves. They carry their doctrine and professional thing and keep it in the office. When they came to church, they are all children of God.
Wato idan kai a wancan kwanaki ba za ka yi kuskuren shigan Deeper Life ba, domin ka shiga za yi ta binka, mutane manya za su aje matsayinsu su bi ka tabbata cewa ka kafu.
Disciples. Where is the fire now? Where is the zeal?
Amma yanzu ina wannan wuta, ina wannan marmari?
What is keeping Kumuyi to preach even at 80 something is that passion.
Abin da ke sa kuma yana kan wa'azi har yanzu a shekaru 80 wannan ne.
Somebody asked Kumuyi to retire. He said, the day I retire is when I die.
Wani ce ma.